Amma mutane sai su zo su dame ka da wai wai kai aure, kai aure. Ba ma san aure, muna son auren nan ba, ba ma son auren nan ba. Amma mutane sai su zo su dame ka, yaushe za ka yi aure? Dan Allah malam, ka je ka yi aure. Malam, kana samu kawai baka yi niyyar yin aure ba ne ba. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Wannan abun ni ban taɓa tunanin ma zai dame ni ba, saboda wani lokacin ana yi min shi ƙauna ɗaukar shi a matsayin raha ne. Abin ya fara kai ni bango ne lokacin da in mutum ya zo min maganan, na ga mutum kamar misali irin bai fahimce ni ba, zan zauna a fahimtar da shi, ga dalili, ga dalili. Amma sai ki ga mutum kawai irin shi yayi waye, kawai kai ka isa aure, kawai kana da halin da za ka yi aure. Saboda baka fito ka tona kanka asiri ba kenan, saboda baka fito ka ce mutum ya ara ma kuɗi ko ya maka wani abun ba kenan, saboda baka fito ka tona me wani hali kake ciki ba kenan, saboda Allah ya maka rufin asiri na sutura.
Malam Mubarak, an wayi gari an tashi a kafofin sada zumunta an same ka gashi a zuciye kana wasu kalamai waɗanda suke nuna a tunzura kake. Ko menene dalili?
Ai dama a tunzirin nake, kuma sako ne na aika shi, kuma alhamdulillah saƙon ya isa inda nake so ya ci. So mutane an ce baka da gadon su, amma ka ba su da gadon ka aka ce ko, amma suna da gadon maganar ka. Ina ruwanka da mutumin da baka da alaka da shi, wanda ma wani ko a cikin dangin ma zo mun magana aure, wallahi ina iya narka mai ita.
Ita a shari'a?
Eh, shi zai mun auren ne. Amma mutane sai su zo su dame ka da wai wai kai aure, kai aure. Ba ma san aure, muna son auren nan ba, ba ma san auren nan ba. Akwai waɗanda suke sa'annan mu ne, daga masu 'ya'ya biyu sai masu 'ya'ya uku. Akwai ƙannan mu, akwai ƙannan ƙannan mu sun yi auren, lokacin su ne. Amma ta yaya baka san mace rayuwa mutum yake ba ka zo ka dame shi ya aure? Saboda kawai mutum yana dariya faran faran, ana dariya, baka san cikin shi ba, baka san me yake faruwa tsakanin shi da rayuwar nan ba, ka zo ka ce mutum ya je ya aure. Ka fi su sanya auren ne, idan ya auren kai zai yi wa aure? Amma sai ka zo ka dame shi akan ya je ya aure. Kila idan ya tashi yin auren, sisi ba za ka bashi ba. Idan kuma ya auren duniya ta juya masa baya, Allah ya sa ya faɗa wani yanayin, kana ɗaya daga cikin wanda za ku koma gefe ku dinga zindan shi, ba za ku iya taimakon shi ba. Kuna iya cewa tun da ya auren ya burkice, ya rikici. To ku bar shi ya nutsu mana. Kun san me yake shiryawa ne? Saboda Allah ya rufa maka asiri, akwai rufin asirin da Allah zai yi maka. Sira kawai wannan, idan Allah ya maka, ya rufa maka asiri. Ita kanta sira ko ta 1000 ce ko ta 500 500 ce, yadi kake siya kana ɗinkawa, idan Allah ya sa yana karɓar jikin, kamar mu yanzu misali, mu masu karuwan jiki yanzu, ko yaya kika sa kaya ne yanzu misali, yayin da zan je in siya ɗaya yadi na ɗan 500 nake siya, in ba da ɗan ɗinka min, sai ga ɗan yi min kyau cikin rufin asirin Allah. Ka ɗan ɗauki filter nan ka saka, ka samu masu iPhone suka ɗan yi ma hoto, suka ɗan editing waye, sai kika ka ɗan yi kyau. Amma mutane sai su zo su kama, ai ka samu kuɗi, ka yi da sauransu. To wannan bana, ni bana fushi da irin wannan, saboda me? Na san wani yana tsokanar ka ne. To amma mutum ya tsokane ka yau, ya tsokane ka gobe, akwai lokacin da zaka nutsu ka bashi dalilai da waye, amma sai mutum ya karyata kai ce ƙarya ne, saboda baka zo ka tona mai asiri kanka ba. Da yawa yanzu misali akwai abin da in zaka, wani zai ta bibiyar rayuwarka, kana ganin kun zama ɗaya da shi, in zaka fito ka tona mai cikin ka faɗi waye, ba zai taɓa yi ma maganin wannan abun ba, sai dai ya tafi ya je dinga yi da kai. Duk wanda ba zai iya yaye ma talauci ba, ni ban ga amfanin ka gaya masa damuwarka ba. Ni ban ce talauci ne yake damuna ba, kada wani ya ce na ci talauci yake damuna, amma ina nufin sirri na sirri na ne. Allah kadai shi zai man maganin abin da yake damuna. Kai baka isan fito in gaya ma abin da yake damuna ba, ko baka isan fito in gaya maka menene shiri na ba. Ni in zan yi abu bana faɗa abu kawai, sai dai ka gane shi tsakanin ni da Allah na ne, because Allah ne kawai zai min, ba mutum ba ne ba zai min. Bana neman yadda kowa, yadda Allah nake nema. Dan na fito na yi zage zage ka ce bai kamata ba, kada Allah ya saka ce ya kamata. Kai ka haife ni? Ka ce bai dace ba, ina ruwana da kai? Kai ma dai idan ka zo ka ci gaba da faɗa, zan zage ka ne. An zage ni, zagi yana ƙari ne. Idan har ka ji zafin ciwon zagin da na yi, kai na zaga kenan, ka zargi cewar kai ma kana mun wannan kallon.
So Malam Mubarak, amma zuwa yanzu kai wane bambanci kake hangowa tsakanin ku rayuwar ku ku da baku yi auren ba da kuma su masu yi muku gorin sun yi aure?
To ita rayuwa aure sai wanda ya shiga shi ya sani. Duk da za mu iya cewa ni yanzu ce ganna a haka, wallahi zai yi miki rantsuwa da Allah, akwai mutum biyar wanda na san ina taimaka musu a rayuwa auren nasu. Ba dan ba ma san auren ne yasa ba mu yi auren ba.
Rayuwa tana buƙatar tsari. Ba zai yiwu ka zo ka yi auren da misali baka da tabbacin cewar misali, ko da yake akwai wanda ya ce ma wai kawai ka je ka yi aure, in je in yi aure, kai da ka san kanka, ni na san, ni na fa na san kaina, baka san kaina ba, ka ce in je in yi aure Allah zai kare. Na san Allah zai kare, yanzu ma Allah ne yake karewa. Amma akwai wanda wani zai kira ka kai, okay, mu ba ma san auren kenan, ku kun fi mu san auren, ko kun fi mu san jin daɗi, ko mu ya iska ne ba mu da lafiya, ko ba mu shirya aure ba. Sai mutum ya kira ka, da Allah dan samun 1000, da Allah dan tura mun 2000. Wannan 2000 mu ma inda za mu tara ta za mu yi auren. Amma saboda tsabar iskanci da rashin mutunci, mutum ya zo ya dame ka ka je ka aure.
Yanzu dai kana so ka ce su kansu masu auren da suke muku tunƙahon cewa sun yi aure, wani bin suna raɓewa a jikin ku su samu na abinci.
Akwai waɗanda wallahi tallahi ba su kai su auren ba suke yin auren, ba su kai su auren ba suke yin auren, kuma su zo su dinga maka rara gefe. Idan ka hana su kuma su zo su ji haushinka. Ba ma san me auren ne, mu ma sai mu yi mu shiga wannan wahalar da ake yi. Amma fa da aure da yunwa ba su haɗuwa, ba su haɗuwa. Ni ma yanzu in na tashi ban da kuɗi, haushin kaina nake ji.
Ina ga kuma akwai mata.
Sannan ballantana ka je ka kawo ta, ta dinga maka kunci. Kana iya mamaki yarinya, wallahi kana iya mamaki yarinya. Ni kin san bana son raini, wasu suna mun kallon haka ne, amma cikin ba haka yake ba. In ina tare da kai zan girma, wallahi zan girmama mutum, zan mutunta ka duk yanda muke. Wallahi ko ka girme ni ko na girme ka ko waye, kawai ni zan girmama ka. So mutane suna da wata ɗabi'a a rayuwa, idan suka ga misali sun girme ka, kana girmama su, kana mutunta su, sai su dinga maka kallon shashasha, sakare, ba gidaji, sai su yi ƙoƙarin su taka ka. Ni kuma wannan abin ba na ɗaukar shi. Kar ka ga ina girmama ka kamar zan durƙusa maka. Wallahi in goge ma takalmi nake saboda girmamawa, billahi allazi la ilaha illa huwa rahmanu, ka nuna min zare sai na tsinka shi. Kawai kai na rantse da girman Allah, ko a gidan mu kake, wallahi tallahi ba na son raini da ke ganin nan. Zan girmama ka, amma kada ka raina ni. Dan me za ka raina ni? Akan me? Ya za ina girmama ka zo kana raina ni? Saboda ina ma dariya kawai, muna wasa muna dariya, sai ka raina ni? Ni dan iska ne an gaya maka?
To Malam Mubarak, a taƙaice wane kira za ka yi ga matasa 'yan uwanka waɗanda suke fuskantar irin ƙalubalen da kake fuskanta?
So su yi haƙuri, na wakilce su ne. Wallahi na wakilce su a wannan karan. Mutane abin da suka kasa fahimta, ba zan kalli ɓangaren bata ba, misali a ɓangaren maza. Na ce da farko na yi tunanin cewar mata aka fi takurawa. Wallahi a yanzu ma na fito saya matan da ake tirsasawa kan ba su aure ba. Mace za ta aurar da kanta ne? Ba za ta aurar da kanta ba. Kowa da kaddarar da Allah ya kaddara masa. Da mutuwa da aure da arziki duk na Allah ne. Baka isa kai abin da Allah bai kawo lokacinka ba. Duk san ka da aure, duk san ka da aure, idan lokacin ka yi ba, wallahi ba za ka yi ba. Haka duk kinka da aure, da kaddarar rabo ta ratsa, wallahi sai ka yi aure. Kana tafiya kan titi za ta ka daura ma aure, kuma wallahi sai ka zauna, wallahi sai ka zauna. Shikenan yanzu sai ka ga mutum a nitse, Allah ya rufa masa asiri,